Ilimi gishirin zaman duniya kuma jigo na rayuwa. A ranar Lahadin nan da ta gabata, 21 ga watan Janairun shekara ta 2023 ne makarantar Darul Kitabu was Sunna Academy Littahfizul Qur'an wa Dirasatil Islamiyya da ke No. B3 Chawai Bayan Wuya, Abuja Road da ke garin Rigasa a jihar Kaduna, ta gudanar da taron yaye ɗalibai da suka sauke Alƙur'ani mai girma a karo na shida tare da ƙaddamar da buɗe sabon masallaci da ke daura da makarantar. An fara taron ne da misalin ƙarfe 10 na safe, wanda ya sami halartar manyan malamai, sarakuna da kuma sauran shugabannin al'umma, ciki har da babban malamin addinin Islaman nan Sheikh Dr. Ahmad Gumi da Sheikh Yahaya Muhammad As-Salafi da kuma hakimin gundumar Rigasa wanda ya sami wakilcin magatakardarsa Ismail Muhammad, da kuma Alhaji Muhammadu Jibrin, sarkin Sabon Garin Rigasa, sai kuma Jarman Sabon Garin Rigasa Alhaji Ishaq Musa da dai sauransu. A wannan karon makarantar ta sami yaye ɗalibai su kimanin 23 da suka haɗa da maza bakwai, matan aure biyu da kuma ragowar mata. Ga dai yadda taron ya kasance.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار، أكلها دائم وظلها.
أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعد وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
أن الليل فاعله Asali na dole kuma yau ɗan kaɗan ne masu aikata shi. Wanda أصلا يأتيك بالنبأ. Kuma fushi shi yake ƙoƙarin kai ka zuwa da nadama. Fasbir wala tahzan, ka yi haƙuri, kar ka yi fushi.
أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله، إن الله خبير بما تعملون.
قبلكم من أهل الكتاب. Daga cikin ma'abota littafin waɗanda suka gabace ku.
افترقوا على اثنين.
Za su karkasu a kan tafarkin 72.
وواحدة في الجنة.
Kuma lalle za su karkasu.
ستفترق على 73.
Za su karkasu a kan tafarkin 72.
Su ma wasu daga cikin mahalarta taron sun yi jawabi a wannan waje, ga yadda jawabin nasu ya kasance.
Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan abubuwa biyu, kamar yadda wani hadisi ya zo, tsakanai su ne nauyi biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mun yi riko da su ba yadda za a yi mu lalace mu bashi. Saboda haka ina farin ciki na halartar wannan saukan karatu, kuma na ga yadda yara suka yi karatu abun sha'awa. Allah ya taimake su, ya sa musu albarka a cikin wannan ilimin nasu, su taimaki kansu, sannan su taimaki al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wannan addini, kamar yadda Annabi ya ce, inna hadha ad-din matin fa awghilu fihi bi rifq. Wannan addini yana da kauri, saboda haka ku nutsa cikin shi, ku shiga cikin shi da rifq, da a hankali, sannu sannu, insha Allah za ku kai. A Qur'ani shine dai littafi wanda kadai Allah ya so ya tsare shi. Wa anzalna alayka alkitaba musaddiqan lima bayna yadayhi wa muhaiminan alayhi. Allah ya saukar da littafi, kuma shi ne kaɗai littafin da ya rage. Sauran littattafai, at-Taura wal Injil wal Zabur, dukkan su yanzu in an neme su an gurɓata su. Masu wanda aka masu da shi sun gurɓata. Qur'ani ne kaɗai ya rage. Ga Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya tsara abun shi. Sannan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce wa man yushaqiq, Allah ya ce wa man yushaqiq ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Duk wanda ya saba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'da ma tabayyana lahu al-huda, bayan gaskiya ta bayyana gare shi, yani in sunna ta tabbata an san gaskiyar ta, to ba makawa, dole kana so ba ka so kai wa Annabi Muhammad ta'a. Wa man yuti rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya wa Annabi ta'a, ai Allah yake wa ta'a. Kuma wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi hanya wanda yake ba ta mu'minai ba. Mu'minan farko ko su ne wanda khulafa'ur rashidin da wanda suka zo bayan su, Abubakar, Umar, Uthman da Ali bin Abi Talib da kuma Muawiya da sauran sahabbai. Dole sai ka bi sunnar su domin ka tabbatar da cewa lalle abin da kake yi ba shubha ba ne. Domin mun san cikin Qur'ani akwai muhkamul kitab, akwai kuma mutashabih. Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah.
Ya iya gudanar da rayuwarsa. Sa'an nan kuma ka ba shi ilimin da zai san Allah subhanahu wa ta'ala, ya san addininsa, domin ya ceci kanshi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala gobe kiyama.
Saboda ana buƙatar iyaye su ringa baiwa yaransu ilimin muka guda biyu, ilimin duniya da ilimin lahira, sai su zamanto kamar tsuntsaye masu fuka-fukai guda biyu, suna tashi da shi inda suka ga dama. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa mu ringa yin addu'a a matsayinmu na musulmai, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana wa qina azaban nar. Ya Ubangijinmu, ka ba mu kyakkyawa a nan rayuwar duniya, sannan a lahira ma ka ba mu kyakkyawa, sannan ka ƙwace mu daga azaban wuta.
Min amalihi illa min thalath. Idan ɗan adam ya mutu, to aikin shi gabaki ɗaya ya yanke, sai dai abubuwa guda uku. Daga ciki akwai ilimi, wanda mutum ya yaɗa ilimi, ya karantar da al'umma yadda za su fahimci addini, yadda za su fahimci sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko da bayan yana cikin kabarin shi, Allah Maɗaukakin sarki zai ta ba shi lada, ladan shi ba zai taɓa yankewa ba. Ko kuma wani yaro da ya bari yana karatun Alƙur'ani, wannan yaron yana masa addu'a. Saboda haka kafin in wuce nan gurin, ina ƙara kira ga iyaye su ƙara dagewa akan 'ya'yansu yanda suke sanya su dangane da karatuttuka na addini, a ƙara mai da hankali, a ƙara jajircewa akan kula da tarbiyyar yara. Kuma iyaye, Allah ya saka muku da alkhairi.
Daga bisani an ƙaddamar da buɗe sabon masallaci da ke daura da wannan makaranta tare da karrama wasu daga cikin mahalarta taron, inda daga bisani aka ba su ma waɗanda suka sauke Alƙur'ani mai girma a wannan makaranta shaidar kammala wannan.
Iyayen su a nan gudu. Eh, karatu a sabon gare da gasa, Allah ya saka da alheri.
Jarman Sabon Garin Rigasa, Alhaji Ishaq Musa, shi ne wanda ya ƙaddamar da buɗe asusun neman taimako na wannan makaranta. Ga jawabinsa kamar haka.
Na wannan unguwa tamu ta garin Rigasa, Allah ya mata albarka, Allah ya wa jihar Kaduna albarka da Najeriya baki ɗaya. Kamar yadda bayanai suka gabata, manyan malamanmu da shugabanni da suka gabata wannan wuri, muna godiya, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Yadda suka zo lafiya, Allah Ubangiji ya mai da su gida lafiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Alhamdulillah, kamar yadda muka saba ko da lokaci idan mun zo irin wannan, mukan yi godiya ga iyayen yara da suke iya ƙoƙarin su da safe su ga cewa sun tattara yara zuwa makaranta. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma iyayen yara, da Allah a riƙa ƙoƙari ana biyan kuɗin makaranta, domin malaman makarantar nan da haka suke samun yadda za su yi su kuma su kula da iyalansu. Idan ya zama cewa ba a samu kyakkyawan albashi mai kyau ba, su ma za su ɗan samu naƙasu wajen karatunsu. Duk da dai abun insha Allah sai dai a musu godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda bayani ya gabata, insha Allah zan buɗe wannan asusu da taimakon ₦50,000 insha Allah. Sannan kuma abin da ya gabata, insha Allah za mu ci gaba da abin da muka saba insha Allah.
Mun samu zantawa da wasu daga cikin malaman wannan makaranta, inda suke mana bayani kamar haka.
Sunana Abdulkarim Idris. Ɗalibai akwai ƙanina, akwai kuma abokanai na a ciki. Muna farin ciki da wannan rana da ta zagayo da Allah ya nuna mana. Eh, muna taya su farin ciki, amma muna tunatar da su wannan ba wai shi ba ne wai don sun yi sauka wai sun gama karatu. Ya kamata su ci gaba da karatu, don wannan zai amfane su.
Da farko sunana Muhammad Kabir. Farin ciki da wannan rana da Allah ya sa aka yi wannan sauka lafiya. Ubangiji Allah Ubangiji ya sanya albarka. Kiran da zan yi a kansu shine, a ɗalibai yanzu sun yi sauka, to ba wai za su ce wannan sun sauke a karatu ba, kuma yanzu ne suka ɗaura kan foundation ɗin karatu, za su ci gaba da karatu har Ubangiji ya kai su kan mataki na gaba. Wannan shi ne.
Su ma wasu daga cikin ɗalibai da suka sauke Alƙur'ani mai girma a wannan makaranta sun mana bayani, inda suka nuna mana farin cikinsu da kuma godiya ga Allah da ya nuna musu wannan rana.
Alhassan Muhammad. Gaskiya ban taba jin daɗi kamar na yau ba, Allah ya gani. Zan ma 'yan uwana wanda suke son su nema da wanda ba sa son su nema. Abin da ya kamata mu in muna neman ilimi, haƙuri za mu yi duk wani rashin mutunci da za a mana.
Kuma mu jajirce akan duk abin da aka ɗaura mu akai.
Sunana Fa'iza Muhammad Lawal. Ina jin farin ciki sosai. Ina kira da yara su maidar da hankali su dinga karatu. Ba wai in ka gama saukan ba, ba wai ka ijiye Kur'anin ba, ba za ka ci gaba da duddubawa ba, ka dinga duddubawa. Saboda kakai a banza baka ga ka gama kuma baka iya karantawa ba.
Sunana Fatima Abubakar. Gaskiya yau na ji farin ciki wanda ban taɓa jin shi ba. Sai abu da ce musu kawai su zo su nema ilimi. Don ilimi shine jigon rayuwa.
Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrashid Rabi'u Rigasa daga wakilanmu Salinga TV da Rediyo.